Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba za a ji cewa shugaba Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin Iran nan da mako 2 ko 3, ko da yarjejeniya ko babu. Hukumomin Afirka ta Kudu za su tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan a faɗin ƙasar domin taimaka 'yan sanda yaƙar masu aikata miyagun laifuka. Yayin da ake ganin cewa siyasar hamayya a Najeriya tamkar ta shuɗe ganin yadda ake ta sauya sheƙa zuwa APC mai mulki, wasu masana na ganin haɗakar jam'iyyar hamayya ta ADC da ta ƙunshi Atiku Abubakar da Peter Obi da Kwankwaso ka iya zama ƙadangaren bakin tulu ga masu mulkin.
Saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba. Wa'annan jigajigan guda uku haɗe wasu wuri guda lalle wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
To a Najeriya dai, bayan da majalisar dattawa ta amince da buƙatar shugaba Tinubu ta sake ciyo bashin dala miliyan 6,000, masana tattalin arziki da masu raji na nuna damuwa kan basukan da gwamnatin ke ta ciyowa.
Da dama akwai basussukan da aka karɓo ɗin, aikace-aikacen da aka ce za a yi, 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Yawanci 'yan Najeriya suna hasasin cewa ko kuma suna zargin cewa za a ringa karɓo kuɗi ne kawai don a yi hidimar zaɓe.
To muna tafa da rahoto na musamman kan malaman makaranta da albashinsu a Najeriya. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, zan fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya nuna cewa yana son ya rage hare-haren da ake kai wa Iran, yana mai alkawarin cewa yaƙin zai zo ƙarshe cikin mako 2 ko 3 masu zuwa da yarjejeniya ko babu.
He said Iran now had new leaders who were much more accessible.
Wakilin BBC ya ce Trump ɗin ya ce Iran yanzu tana da sababbin shugabanni waɗanda suka fi sauƙin samu, ba masu tsatsauran ra'ayi ba, ba kuma waɗanda suka fi wato magabatansu a waɗanda kuma suka fi magabatansu hankali. Ya ce gwamnatin Amurka ta cimma burinta duk da cewa ba ta iya ƙwace mashigar Hormuz ba daga hannun Iran. Yiwuwar ci gaba da ƙarancin man, farashin ɗanyen man ya ƙara tashi a yau Laraba, to amma ko Mr. Trump ya ce nan gaba kaɗan farashin zai sauka. A yau zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar ta Amurka ta talabijin. Rahotanni sun ce an sake yi wa Iran ruwan bama-bamai, inda rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kammala abin da ta kira wasu jerin hare-hare ta sama akan wuraren da ta ce na gwamnatin Iran ne a babban birnin ƙasar Tehran. A cikin dare rundunar sojin Amurka ta fitar da wani bidiyo da ke nuna sojojinta na jefa abin da ta kira bama-bamai na yankan shakku a wuraren da ta ce na soji ne da ke ƙarƙashin ƙasa. Kamar da yadda aka saba, ita ma Iran ɗin bata sarara ba a martanin da take kaiwa, inda jami'ai a Kuwait suka ce wuta ta tashi a babban filin jirgin sama na ƙasar sakamakon harin jirgin sama mara matuki da Iran ɗin ta kai akan wasu tankunan mai. Can a Bahrain, Iran ɗin ta kai hare-hare cikin dare inda gobara ta tashi. Haka kuma hukumar jami'an tsaro ta tekuna ta Birtaniya ta ce wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na dakon mai a gabar tekun Qatar. Hukumomi a Afirka ta Kudu za su tura sojoji sama da 2,000 a yau ɗin nan domin taimaka 'yan sanda yaƙar masu aikata miyagun laifuka da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma tashe-tashen hankali na ƙungiyoyin 'yan daba.
The military will be on this mission for at least a year.
Wakiliyar BBC ta ce sojojin za su yi wannan aiki ne na akalla tsawon shekara ɗaya. Gwamnati ta ce dai ta yi hakan ne domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bin doka a yankunan da ɓata gari ke cin karensu ba babbaka. Wuraren sun hada da wajen birnin Johannesburg da Cape Flats da ke gundumar birnin Cape Town. Shirin da ya gamu da suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, inda suke gargaɗi da cewa sojoji fa an yi musu horo ne na su yi amfani da ƙarfin tsiya. To amma gwamnati ta mayar da martani da cewa an ba su horon yadda za su yi aiki cikin tsanaki da farar hula. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. India za ta fara gudanar da ƙidayar jama'a mafi girma a duniya domin tantance kusan mutum miliyan 1,000 da miliyan 400 da ke zaune a ƙasar. Ma'aikata miliyan 3 ne dai za su gudanar da aikin na sansan a tsawon shekara ɗaya. Daga cikin tambayoyi 33 da za a yi wa mutum har da tambayar cewa gidanka kankare ne a sama ko kuma jinka wato ciyawa, da kuma tambayar ko mutum yana da hanyar intanet. Haka kuma za a tattara bayanai akan jinsi, wanda batu ne na siyasa mai ɗaukar hankali sosai a ƙasar, wanda aka daɗe ana muhawara a kansa, inda ake ɗaukar jinsin wasu mutanen ƙasar ta India baya a dangi. Aikin ƙidayar da aka yi na ƙasar na ƙarshe an yi shi ne shekara 15 da ta wuce, sai kuma na 2021 wanda annobar corona ta sa aka jinkirta.
Zakarin wasan ƙwallon ƙafa na duniya karo huɗu, wato Italiya, sun gaza samun tikitin zuwa gasar cin kofin duniya da za a yi a wannan shekara bayan da suka yi rashin nasara a bugun fanareti da Bosnia Herzegovina a wasansu na ƙarshe na cike gurbi da ci 4-1. Wannan dai shine karo na uku a jere da ƙasar ta Italiya ba za ta je gasar ta kofin duniya ba. Turkiya da Sweden da Jamhuriyar Czech sun bi sahun Bosnia wajen samun tikitin, kamar yadda ita ma Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo ta samu. Nasarar da Congo ta samu akan Jamaica ta ba ta damar zuwa gasar a karan farko cikin shekara 52. A nan gaba ne kuma ake sa ran za a sami wanda zai samu tikiti na ƙarshe tsakanin Iraki da Bolivia. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta kawo ƙarshen yaƙin da take da Iran nan da makonni 2 ko 3, walau da wato da yarjejeniya ko kuma babu. Trump dai ya bayyana hakan ne a fadar shugaban ƙasar ta White House, inda ya ce tuni Washington ta cimma babban dalilin da ya sa suka kaddamar da hari a Iran. Tun da farko wasu rahotanni sun ce shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar ƙasarsa a shirye take ta ga an wato an daina yaƙin da ake yi, muddin aka tabbatar musu da cewar ba za a sake kaddamar musu da kai hari ba a nan gaba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan dai ba shine karan farko ba da shugaban na Amurka Donald Trump yana sanar da cewa za su kawo ƙarshen yaƙin da Iran, sai dai duk da cewar akwai rashin tabbas kan sanarwar tasa mai cike da rudani, farashin hannayen jarin kasuwanni a Asiya sun fara tagomashi a baya-bayan nan. Babbar manufar dai shine daƙile yunkurin Iran na mallakar makaman nukiliya, wanda Trump ɗin ke cewar sun yi nasarar yin haka. Kan batun sauyin shugabanci a Iran, ya ce sun halaka manyan jami'an gwamnatin ta Iran, ciki har da jagoran addinin Islama a ƙasar, inda aka ga wasu sabbin mutane da suka kasance masu riƙe da mukamai a yanzu, waɗanda ba su kai waɗanda suka gabace su ba tsatsauran ra'ayi. Sai dai masana na cewa idan har aka dakatar da ci gaba da yaƙin, sannan Iran ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz, za a ringa yi wa hakan kallon tamkar Iran ta yi galaba kan Amurka ne. A ɓangare guda kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce Amurka na musayar saƙonni tsakaninta da Iran, wanda hakan ke nuna cewa ana iya ganin kawo ƙarshen yaƙin. Marco Rubio ya shaidawa kafar talabijin ta Fox News cewar ana tattaunawa, akwai kuma yiwuwar samun tattaunawa ta kai tsaye, kuma za su ci gaba da kasancewa a buɗe a yayin tattaunawar. Sai dai kuma Rubio ya ce baya son ƙayyade lokaci kan sanda za a tsayar da yaƙin, amma suna iya ganin lokacin da za a kawo ƙarshen sa.
To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda ga alama aka kama hanyar gina babbar haɗaka ta siyasa kafin zaɓen 2027 bayan shigar tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso jam'iyyar ADC. Ana kallon haɗewar Kwankwaso da Atiku Abubakar da Peter Obi, waɗanda dukkanin sun tsaya takara a zaɓen 2023, a matsayin wani babban ci gaba a ɓangaren hamayya a Najeriya, kuma wani babban ƙalubale ga jam'iyya mai mulki. Sai dai masana na ganin akwai sauran na akaba in har jigajigan na hamayyar na Najeriya suka kasa haɗa kansu domin mara wa ɗayansu baya kan manufar zaɓen 2027 da ta haɗa su, kamar yadda Farfesa Tanko Baba na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya shaidawa Auwal Ahmad Janyau.
Wannan wani sabon zubi ne ga abin da ya shafi siyasar adawa a Najeriya. To bayan wannan shiga jigajigan 'yan siyasa irin su Atiku Abubakar, irin su Peter Obi da irin su David Mark da dai sauran manyan 'yan siyasa waɗanda suka bijire ma PDP saboda matsalolin cikin gida suka shiga ADC, to ake ta ganin cewa kamar ita ce za ta maye gurbin jam'iyyar PDP a matsayin babbar jam'iyyar adawa. Kwatsam kuma sai ga shi Rabiu Musa Kwankwaso, wanda mun san shi ma wani jigo ne a siyasar adawa, musamman ma a siyasar jihar Kano, wanda za mu iya cewa ita Kano wata jiha ce wadda take matsayin kamar jihohi masu yawa in ana lissafi kan irin yawan ƙuri'un da take bayarwa. So wannan abin za mu iya cewa saɓanin abin da ake tunanin cewa siyasa adawa ta mutu, to kamar za ta dawo ma da ƙarfin da ba a zata ba.
Yanzu kana ganin anya za su iya haƙura da buƙatunsu su mara ma ɗaya daga cikinsu baya?
To za ka ga dama dai irin wannan abun yana faruwa ne, ana ɗaukar irin wannan mataki ne ko za mu iya cewa akan yi shawarwari da tuntuɓe-tuntuɓe da ganawa tsakaninsu da mabiya kamin ma a yanke shawarar cewa za a shiga irin wannan haɗakar. Zai wahala ka ga mutum ya yi alkafura kawai ya faɗa irin wannan.
haɗakar ba tare da an tattauna a bayan fage ba.
To wasu za su iya cewa kamar ya yi wuri a iya hasashen makomar irin wannan haɗaka, ƙila nan gaba idan aka samu matsala wurin tsaida ɗan takara ana iya samun rabuwa tsakaninsu.
Wannan yana iya faruwa. Shi yasa na yi bayani tun da farko na ce idan waɗannan jigajigan ba su tattauna ba tsakaninsu suka yi matsaya kan abin da zai faru, musamman a wajen tsaye da ɗan takara na shugaban ƙasa da mataimaki da sauran manyan mukamai, to har yanzu akwai sauran rina a kaba. Idan kuma hakan ya auku, an yi wannan tattaunawa kuma an kai matsaya to tsakanin waɗannan mutane, to wannan abin zai iya zuwa musu da sauƙi, ko kuma za mu iya cewa duk matsalar da ake tsammani daga gare su, to kila sun warware ta kamin ma su kai ga ayyana shiga ko kuma a haɗa wannan haɗaka. Amma idan ba a kai matsaya ba, to kamar yadda aka saba gani ga jam'iyyun adawa da ma jam'iyya mai mulki, to tsaye da ɗan takara yana iya kawo rarrabuwar kawuna a tsakanin su, kuma yana iya zama sanadiyar wacewar wannan haɗakar.
To idan har wannan tafiyar ta ɗore, wani irin tasiri kuke ganin hakan zai yi ga jam'iyya mai mulki?
Lalle wannan abin zai ya girgiza ta ko yana kan girgiza ta, saboda wani abu ne wanda za mu iya cewa kila ba su yi lissahin aukuwar wannan abun ba ya zuwa yanzu. Wa'annan jigajigan guda uku haɗe wasu wuri guda lalle wani babban ƙalubale ne ga jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Saboda idan ka dubi irin karɓuwar da suke da shi da kuma ƙarfin da suke da a yankuna daban-daban da kuma ƙasar baki ɗaya, to za a iya cewa ƙalubale yana ga jam'iyya mai mulki ta APC.
Farfesa Tanko Baba na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto kenan a Najeriya. To har yau a Najeriya, masana tattalin arziki da ƙungiyoyin farar hula da sauran jama'ar ƙasa da dama sun fara bayyana damuwa game da basukan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke yawan karɓowa daga waje. Inda suke korafi cewa zuwa yanzu bashin da ake bin Najeriya ya haura dala biliyan 100, kuma duk da yawan basukan da gwamnati ke karɓowa har yanzu ba a ganin amfanin bashin. Ga dai abin da Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya, yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Waɗannan basussuka da ake karɓo su gaskiya akwai matsaloli kala-kala, duk da dai ana karɓo su ne da niyyar cewa za a yi aikace-aikace na raya ƙasa da kuma tabbatar da kan cewa an inganta harkoki musamman na zaman lafiya da ilimi da lafiya da sauransu. To amma a gaskiya 'yan Najeriya suna kokawa kan cewa ba sa gani a ƙasa, ba sa amfana da irin waɗannan basussuka da ake cewa ana karɓowa da sunan 'yan Najeriya. To musamman ma kuma yanzu da aka daɗa kawo hanyoyi na samun kuɗi, kamar misali tallafin man fetur da aka cire da kuma wato haraji da aka ƙaƙƙara, ya dace a ce gwamnati ta samu cikakkun kuɗaɗen da za a daina karɓo irin waɗannan maƙudan basussuka.
To amma ana cewa bashi kamar wani hanji ne da ke cikin kowace gwamnati a duniya.
Eh, babban matsalar dai shine irin waɗannan karɓo basussuka da ake ta yi ina shafar yanda gwamnati za ta samu kuɗaɗen ma da za ta gudanar da aikace-aikacen da ya dace a yi, saboda kuɗaɗen ana biyan kuɗin ruwa ne maimakon a samu a yi aikace-aikace. Sa'an nan da dama akwai basussukan da aka karɓo ɗin, aikace-aikacen da aka ce za a yi, 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Wasu an ba da hanyar kwangiloli, wasu an ba da kuɗaɗe a aikace-aikace, amma babu gaskiyar al'amarin yin wannan aikace-aikacen saboda cin hanci da rashawa da ya yi tsamari a ƙasa.
To sai dai bayanan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bayar ga majalisar dokoki na karɓo bashi na baya-bayan nan ta bayyana wasu muhimman ayyuka da za ta yi da kuɗaɗen idan ta karɓo su, waɗanda suka haɗa har ma da biyan wasu basussuka da aka anso a baya da kuma gyaran wasu tashoshin jiragen ruwa na ƙasa.
Gaskiyar magana, yawanci kuɗaɗen da ake cewa ana karɓowa za a don a tallafawa tattalin arzikin ƙasa da gyara hanyoyi da sauran muhimman aikace-aikace da ake cewa za a yi. To a gaskiya 'yan Najeriya ba sa ganin waɗannan aikace-aikacen. Ba zai taɓa yiwuwa a ce an ci gaba da karɓo irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe kuma sannan 'yan ƙasa ba sa gani a ƙasa ba, kuma musamman ma a daidai lokacin da za a yi zaɓe yanzu. A yawanci 'yan Najeriya suna hasashen cewa ko kuma suna zargin cewa za a ringa karɓo kuɗi ne kawai don a yi hidimar zaɓe. Wannan yana ɗaya daga cikin zargin da mutane suke yi.
To ba kwa ganin cewar kila sai sannu a hankali za a ga tasirin Ayyukan da ake da kuɗaɗen da ake karɓowa bashin?
A'a, ai in an kula akwai doka da muke da ita ta yadda za a karɓo bashi a Najeriya. Duk da wannan doka, idan an karɓo kuɗaɗen, ba waɗannan abin da aka ce za a yi da su ba su ɗin ake yi ba.
Wannan sai aga kamar zarge-zarge ne kawai na gajen haƙuri.
Ai wannan ba zargi ba ne, abu ne wanda yake a zahiri yake wakana a ƙasa, kuma duk wanda yake bibiyar tattalin arzikin ƙasa, yake bibiyar yadda ake tafi da al'amuran jagorancin ƙasa, zai gani haka. Saboda haka ba maganar zargi ce ba.
To idan ba an so bashi ba, ya za a tafiyar da wasu ayyuka ko kuma a cike giɓin kasafin kuɗi?
Za a iya ranto basussuka, amma kamar misali yanzu Najeriya akwai kuɗaɗen rara da aka samu na tallafi da aka daina bayarwa a ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, haraji da aka ƙaƙƙara, gwamnati tana samun maƙudan kuɗaɗe daga cikin waɗannan harajan, ya dace a ce an yi amfani da su an gina ƙasa. Sa'an nan na uku, dole ne sai an rage ɓarna, zub da kuɗi ko kuma ake yin abubuwan da bai dace a yi ba.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar ƙungiyar CISLAC kuma shugaban ƙungiyar Transparency International a Najeriya. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a Lere da ke jihar Kaduna a Najeriya, haka kuma yake a Lere da ke Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.